لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. هنيئا لإبراهيم لاها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. لأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اكتير من كل الأوالم أصله كما اكتير واكتيرا لذاك فعاله. Alhamdulillah, a madadin jagororin wannan maulidi na wannan unguwa ta Zogarawa a cikin garin Dawanau, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano ta Najeriya, a irin wannan rana ta Alhamis 24 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ce daidai da 10 ga watan Disamba miladiya 2020. Muna maraba da lale da duk waɗanda suke tarawa da mu a duk inda muka shiga a duniya, wanda suke kallon mu kai tsaye a duk inda kake a duniya, cikin makarantar maulidi isar da saƙon manzon Allah. Wanda yake sauraron mu yanzu, wanda yake kallon mu a yanzu da wanda zai kama wannan channel ɗin, ka rubuta Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, karamar hukumar Nasarawa da ke cikin birnin Kano. In kai sacin za ka kalli wannan karatu maulidi a da kake a duniya, ko shafin Zinedine Yusuf, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awul Diwani Diwani, ko kai sacin a cikin YouTube na Aminu Mai Diwani ko Aminatul Mardiya ko Zawiyar Aminu Mai Diwani. Za ka kalli wannan maulidi a yanzu a da kake a duk duniya. Sannan waɗanda suke tarawa a shafin WhatsApp za su samu bayan an tashi insha Allah. Makarantar maulidi makaranta ce wadda ta yi istiƙilla a kan tarihin manzan Allah, kuma babban isar da saƙon da ake so kenan a yanzu. Kuma muna isar da shawarwari ga masoya manzan Allah wanda suke tsari akan maulidi su daɗa modernizing ɗin maulidi cikin nutsuwa. Baya dacewa ana tarihin Annabi Muhammadu kana hayaniya. Ba daidai bane ana faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce, kana hayaniya. Gurin maulidi waɗanda suka assasa maulidi ko suka jaddada shi a nitsa suke, kamar yadda ake hakaito sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin bayanin hadisai a gaban su, cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jawabi a gaban sahabbai, yana karanta hadisai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama shiru suke yi, su nutsu kamar tarkon tsuntsaye yana kansu. A duniyar musulunci idan kai magana maulidin Annabi sai ka sa Maulana Shehu Ibrahim Inyass, wanda a yanzu karamcin da Allah ya masa babu wani gidan waliyi a faɗin duniya wanda ake taruwa saboda karanta maulidin manzon Allah irin Madinatu Kaula. Idan mun zo Najeriya, jihar Kano, ba za mu manta da Maulana Shehu Malam Tijjani bin Usman ba, Ba za mu manta da shi Malam Atiku ba, ba za mu manta da shi Mai Hula ba, ba za mu manta da irin su Malam Sani Kafan Gaba da sauran sadatu. Saboda haka yan uwa, don Allah, kiran da muke yi a duk gurin maulidi a dinga samun nutsuwa. Wannan shine saƙonmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi ranar Litinin 12 ga Rabiul Awwal, shekarar giwaye, wacce ta daidai da 20 ga watan Afrilu miladiya, haihuwar Annabi Isa shekara 571. Sunan mahaifiyar manzan Allah sai da Amina, wanda kowa a nan ya sani, kamar shi ne makarantar maulidi. Muna isa da waɗanda da su fahimci maulidi ba, babu wani annabi da zaka tambayi sunan mahaifiyarsa ɗan makaranta ya gaya ma sunan mahaifinsa, sunan garinsa, sunan ranar da aka haife shi ya gaya ma, sai manzan Allah. In kana so ka gwada, ka tambayi ranar da aka haifi Annabi Shu'aibu da sunan mahaifiyarsa. Duk malantan malami in ya amsa wani annabin bai sai amsa wani annabin ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sirrin wannan maulidi, mun haddace abubuwa na manzan Allah kuma muna ganin albarkar manzan Allah. Saboda haka ran Litinin aka haifi manzan Allah, amma ran Alhamis aka ɗau cikin manzan Allah, cikin watan Rajab aka ɗau cikin manzan Allah ran Alhamis da daddare. Kuma lokacin da sai da Amina ta haifi manzan Allah, ya faɗo yana sujjada ga Allah, ya ce la ilaha illallah wa anni rasulullah. Safiya ‘yar Abdulmutallib, ‘yar uwar baban manzan Allah ce, ta ce da aka haifi manzan Allah, na zo in ɗauke shi zan wanke shi, sai na ji ana gaya mun ba daga sama ba, ba daga ƙasa ba, ya Safiya, la ta ta'ibi nafsaki, ke Safiya kake wahalar da kanki, mun fito da shi tsarkakakke wankakke. Ta ce sai na duba zan gane mace aka haifa ko namiji, sai na same shi da shayi, manzan Allah kenan, da shayi ya zo. Ta ce na duba cibiyarsa sai na ganta a wanke, na duba kafaɗarsa sai na ga tambarin annabta a kafaɗarsa. Akwai wani Bayahudi a cikin Makka, saboda su Yahudawa sun san siffar manzan Allah, ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, wallahi sun san siffar annabi tun kafin annabi ya zo. Sun karanta a Taura, sun karanta a Injila siffar annabi kwabo da kwabo. Saboda Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su Attaura da Injila sun san siffar manzan Allah kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. Akwai wani sahabi masanin Attaura, fa'iki alaran magangaren a Attaura, yana cewa wallahi ya san siffar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda ya san siffar ‘ya'yansa, saboda matarsa za ta iya kawo masa ɗan almandahana wanda ba ɗan aure ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu canji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo kamar yadda Allah ya ambace shi, tunda ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shatahu fa'adarahu fasaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan siffa da Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alqur'ani. Saboda haka wani Bayahudi a daren da aka haifi manzon Allah, ya wato da aka haife shi a safiyar Litinin da safe, da daddare sai yake yawo yake cewa a cikin garin Makkan nan an haifi wani abun haihuwa. Ya dinga bin layi layi na garin Makka har sai da ya zo unguwar su manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana fito masa da manzan Allah, ba Yahudan nan sai ya faɗi sumamme, sai da ya farfaɗo ke tambayarsa, kai bawan Allah, abun mamaki, Ya aka ka faɗi ka suma, me yasa haka? Sai ce wallahi ina rantsewa da Allah, annabta ta bar Bani Isra'ila ta koma cikin Larabawa. Da su ahalar kitabi gori suke wa Larabawa cewa ai Allah zai turo wani annabi a ƙarshen zamani, za mu haɗu da shi mu yaƙe ku, ku Larabawa jahilai ne, ba ku san karatu ba, ba ku san rubutu ba. Ashe ko wannan annabin da zai zo a ƙarshen zamani shi Muhammadu Rasulullahi ɗan Larabawa ne. Shi sa Allah yake ƙurista ainihin wato ainihin Yahudu da Nasara, yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Shine wanda ya turo manzo a cikin mutanen da ba su san karatu da rubutu ba, su ne Larabawa, saboda ya sanar da su Alƙur'ani, ya sanar da su sunna, saboda a da Larabawa suna cikin jahilci, amma manzan Allah ya kankaro su. Yan uwa, makarantar maulidin manzan Allah tarihi manzan Allah take nunawa. Saboda haka a gurguje muke wannan jawabi, amma mai neman cikakken tarihi na kullum da muke ya dinga kama mu da safe ƙarfe 7:30 zai dinga kallon tarihin manzan Allah kai tsaye. Abin da ya sa Maulana Shehu Ibrahim ya yi amfani da muwasalat, kayan sadarwa. Mu muna isar da saƙon manzan Allah ta rediyo, ta talabijin tun kafin waɗannan harkokin a social media ya fito, da kuma Allah sai kama lokaci aka takaita mana zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallama girman ɗan wata guda yake kullum. Ya sha nonon sai da Amina na dama, sannan ya sha nonon Ummu Aimana wadda ake kiranta Baraka, wadda ya gada a gurin mahaifiyarsa. Kuma ya sha nonon Suwaibatul Aslamiya, wannan bararriyar baiwa ta Abu Lahab, wadda a ran da aka haifi manzo Allah ranar Litinin, Suwaiba Aslamiya ta fita a guje ta tafi gurin Abu Lahab take cewa matar ɗan uwanka ta haihu. Sai ke cewa me aka haifa? Ta ce namiji aka haifa. Ya ce tun da kin ce namiji aka haifa, alfaharin da nake yi da farin ciki na 'yanta kin zama yawa baiwa ba. Shi yasa bayan Abu Lahab ya mutu, Abbas ɗan Abdulmutallib ya ga Abu Lahab a lahira, ya yi mafarki da shi. Ya ce Abu Lahab ya labarin lahira? Ya ce lahira ba kyau ba daɗi, mun yi gaba da Muhammadu, ana ɗanɗana mana azaba, amma duk ranar Litinin ana sana a aljanna. Shi ne fassara hadisin Imam Bukhari ya rawace shi. Saboda haka so Batul Aslami ya tashi da manzon Allah. Cap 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 zan yi a cikin tarihin Annabi saboda babu lokaci. Daga nan akwai wadda ta zo ta ɗau manzon Allah. Larabawa a al'adarsu ba sa shayar da yaro a cikin birni, ana nema wato jariri mai shayarwa. To Larabawan ƙauye suna shigowa cikin birnin Makka suna ɗaukan jarirai. Amma abin mamaki, da Larabawa suka shigo cikin Makka, idan sun shiga gidan Abdulmutallib a gaya musu cewa ga abin da aka haifa, sai su ce ina babansa? Sai a ce ai babansa ya watansa 7 da rasuwa, saboda shi manzon Allah maraya ne. Hikimar maraicin manzon Allah tana da faɗi, lokacin mu takaitacce ne. Abinda hikima take nunawa ta cikin tarihin manzon Allah a cikin maraicin sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agana fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Maraicin manzon Allah, Allah ne yake so ya nuna gwaninta, saboda Allah shi gwani na gwanaye ne. Dan kada wani ce ya ba da gudunmawa a cikin tarbiyyar da manzon Allah ya samu, wajen haƙurinsa, wajen riƙon amanarsa, wajen gaskiyarsa, wajen tawabu'unsa, wajen makarimul akhlaq da Allah yake cewa da shi wa innaka la'ala khuluqin azim. Da a ce mahaifinsa ya rayu da shi, ko mahaifiyarsa ta rayu da shi, ko kakansa Abdul Muttalib ya rayu da shi, ta za a sun iya reno.
Amma Allah ne yake so ya rene shi da kansa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa addabani rabbi fa hasana tadibi, ni ubangiji na ne ya rene ni kuma ya kyautata renona. Mutanen da waro ba sa yin shiru. Yanzu duniya za ta kalli wannan karatun duk ta dinga jin hayaniya a cikin karatun garin ba. Ni ba ruwana, na riga na gaya muku. Maulidin garin ku zai fita daban daga sauran maulidai da ake zuwa. In kun hau channel ɗin da na gaya muku za ku ga maulidan garuruwa na cikin birnin Kano da na wasu jihohi duk za ku gansu. Amma in kun gansu ku yi muƙarana da su da maulidin mu na nan. Ku yi muƙarana da su ku ga wanne ne ya fi nutsuwa, wanne ne ba a hayaniya. Annabi ba wasa ba ne. Tarihin annabi muke gaya muku da hujja da alƙur'ani, ba shaci faɗi ba. Ba ma shaci faɗi. In mun gama muna ba da lambar mu ko da mai tambaya ya tambaya. Annabi ya fi ƙarfin kai tatsuniya a cikinsa. Dole sai ka san alƙur'ani da sunna wallahi. Sai ka san sira. Saboda haka yau sai an san sira. Shaci faɗi da ake yi molanka ba annabi ya kamata a yi haka ba. Annabi ya wuce ya masa molanka. Kun ga ayoyin Qur'ani muke karanta muku. Saboda haka manzo Allah maraya ne, Allah ne ya tarbiyyance shi da kansa. Shi sa manzon Allah yake faɗa a hadisin sa ingantacce yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ubangiji na shine ya bani tarbiyya kuma ya kyautata. Saboda haka larabawan ƙauye idan suka ce ina mahaifansa, sai a ce ai mahaifansa ya rasu. Shine Imam al-Busiri ke cewa idza abadhu li tumihi mardi'atun qulna ma fil yatima anna ghana'u fa atadhu min ali sa'adin fatatun qad abadaha li faqriha ar-ruba'u. Ka tuna lokacin da mata masu raino suka ƙi manzan Allah, suka ƙi karɓa. Can sai ga wata mace ta zo kamila, ita ce Halimatu Sadiya, ta zo ta ɗau manzan Allah. Sunan mijinta Abu Kabasha. Gaba ɗaya suka zo, ta zo da kanjaman miyar jaka, alaga bata malam. Aka ce ta ɗau manzan Allah. Farko ita ma da ta ƙi ɗaukan manzan Allah. Sauran masu ba da reno suka ƙi bata yaro, ta dawo ta ɗau manzan Allah. Tana ɗaukan manzan Allah, jakarta ta dawo bulbul, ta koma garinta, dabbobinta suka dawo bulbul suna ba da nono. Albarkar wa albarkar sai na Rasulullah. Annabi shine annabin albarka. Saboda haka a gurguje, Halimatu Sadiya ta shayar da manzan Allah shekara 2, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin haƙƙin shayarwa: wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Mai shayarwa tana, wato mahaifiya tana shayar da ɗanta shekara 2 dindi. Akwai dogon karatu a nan, amma tsallake a zai an haɗa munasaba ta gaba ayi. Shekara 2 tare manzan Allah, sai ta ji tsoron kada talauci ya dawo, ta dawo gurin Abdulmutallib, ta roƙi alfarma a bata extra na zaman manzan Allah a hannunta. Ta riƙi manzan Allah har shekara 2, ya shekara 4. Manzan Allah yana fita ya raka yara kiwon dabbobi, sai mala'ika Jibrilu ya yi farar shiga da shi da Mika'ilu. Yana zuwa, Mika'ilu ya ce wannan ne, Mika'ilu ya ce wannan ne. Saboda haka suka kwantar da manzan Allah, suka operation, suka tsaga girjin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, suka fitar da inda shedan zai sa ran rahama. Cewar tunda Allah ya ce da manzan Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shine Imam al-Busiri yake gaya ma shuqqa an qalbihi wa ukhrija minhu mudghatun inda gasalihi sauda'u. An tsaga girjin manzan Allah, an fitar da wannan tsoka an wanke ta. Wannan shi ya firgita Halimatu Sadiya, ta ce gara ta dawo da manzan Allah. Sai ka dawo da manzan Allah cikin garin Makka gurin kakansa Abdul Muttalib. Shi kuma Abdul Muttalib ya miƙa shi gurin Sayyida Amina. Annabi yana ɗan shekara 4, ya kai shekara 5, yana ɗan shekara 6. Sai da Amina ta ga cewa ya dace ta ɗauki manzan Allah ta kai shi ziyara Madina. Me manzan Allah zai je iyo a Madina yana ɗan shekara 6? Mai saurare na, akwai labari. Biyo da ka sha labari, mai saurare na, a maulidin garin Dawanau. Abin da ya sa aka kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Madina yana ɗan shekara 6, an kai shi gurin wato kakar mahaifinsa, kakar Abdullahi, domin shi Hashimu Mahaifin Abdulmutallib lokacin da zai yi aure mutum ne mai zuwa fatauci, tunda Allah ya ambaci fataucin Larabawa a cikin Alƙur'ani. Ga inda Allah ya ambaci Larabawa Qurayshawa a fataucinsu, li'ila fi Quraysh ila fihim rihlatash shitkai. Yan mata ku shiru, ba masu kai wannan ba ne, ku shiru yan mata. Li'ila fi Quraysh ila fihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To Hashimu kakan manzan Allah kenan biyu, wato mahaifin Abdul Muttalib, ya je fatauci ya shigo Madina, unguwar Banin Najjar, inda a yanzu kabarin manzan Allah yake, inda a yanzu masallacin manzan Allah yake. Wata unguwa ce Banin Najjar, wannan unguwa. To shi Hashimu sai ga wata mace wadda ake kiranta Salma. Wannan Salma ita Hashimu ya aura, amma su Larabawan Madina na Banin Najjar sun ce ba za mu yarda mu barka ka tafi da wannan mata Salma ba, sai dai ka batta a gabanmu, ko kuma in ta ɗau juna biyu ka dawo da ita ta haihu a gabanmu. Hakan ko aka yi. Lokacin da Salma ta ɗau ciki na Abdulmutallib, kakan Annabi kenan, sai ya dawo da ita gabansu ta haihu. Da ta haihu an haifi kakan manzan Allah da furfura, sai ake kiransa Shaiba, sunan kakan manzan Allah kenan Abdulmutallib. To saboda haka wannan unguwa a gurguje ita aka kawo manzan Allah yana ɗan shekara 6, har yake cewa yana ganin Yahudawa suna zagaya shi suna cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Saboda haka an kawo manzan Allah Madina yana ɗan shekara 6. Bayan sai da Amina ta gama ziyara da ita da Baraka Ummu Aimana akan raƙuma guda biyu sun dawo, Nana Amina ta yi Fatiha da ta rasu, ta yi baitoci take faɗa cewa zan rasu zan bar Muhammadu, sunana zai cika duniya saboda albarkar Muhammadu. Hakan ka aka yi, mahaifiyar manzan Allah ta yi Fati yana ɗan shekara 6. To daga nan sai ina? Daga nan sai kakansa ya karɓe shi Abdul Muttalib. A lokacin Abdul Muttalib ya kai shekara 120, yana da 'ya'ya gwaraza, domin da ɗansa na farko shine Harisu. Ɗansa ɗaya da a farko Harisu, shi Abdul Muttalib, shi sa ake kiransa Abul Harisi in za a kira shi da marfu'in suna. Idan mansubi ne a ce Abul Haris, in majruri ne a ce Abil Haris. Harisu ne ɗansa, dan a lokacin da ya mafarkin rijiyar Zamzam, a lokacin Harisu ne kawai ɗansa. Da ya zo zai kwakwalo rijiyar Zamzam, Larabawa sun so su yi wa Abdulmutallib tawaye, amma da ƙarshe dai sun sallama. Dogo kissa ce za ta ɗau wajen minti 30, amma da halin ya kwakwalo rijiyar Zamzam shi Abdulmutallib baban Harisu. Saboda haka ‘'ya'yansa da yawa a wannan lokaci me yake bayani. Wani ya turo muku daga Kaduna yana kallon ku a yanzu, ya ce mutanen da wani sun ki shiru. To ai wani na ga mun su shiru, ala gaba ta malam kai dan Kaduna. Za su sun ma yi shirin ai yanzu in ka saurara za ga gurin ya nutsu, kuma muna yi musu godiya ƙwarai da gaske. Saboda haka ala ya halin na ma kusan takaitawa saboda ga malamai insha Allah ba mana da mu tsawaita a irin wannan guri ba. Saboda haka ainihin shi Abdulmutallib ya karɓi manzan Allah shekararsa 2, manzan Allah shekararsa 2 a hannunsa. Annabi yana ɗan shekara 8 Abdulmutallib ya rasu. Sai waye ya karɓe shi? Sai Abu Talib baban Sayyidina Aliyu, shi ya karɓi manzan Allah. Ya kula da manzan Allah ƙwarai da gaske. Annabi yana ɗan shekara 9 ko ɗan shekara 12, sa Abi Talib sun yi fatauci zuwa ƙasar Sham, sun tafi da manzan Allah. Rahibul Bahira ya ga manzan Allah da alamomin annabta kaman inuwar gajimare da sauransu, ya gano annabi ne ya ci a dawo da manzan Allah. Saboda haka daga nan a gurguje dai manzan Allah ya yi kiwon dabbobi a irin wannan lokaci. Annabi ya taso da amana da gaskiya. Haka annabi ya taso ya yi kiwon dabbobi. A cikin Sahih Bukhari an kawo wannan hadisi. Annabi bai kai shekara 25 ba sai da gaskiyarsa duk ta cika Makka da sassa. Shi yasa sai da Khadija ta samu labari har ta haɗa shi fatauci a cikin dukiyarta da shi da Maisara. Bayan an ji an samo dukiya mai yawa, ta ce tana son manzon Allah ya aure ta dan alfarma, ya yi mata 19 ta arziki ya aure ta. To annabi ya aure ta yana ɗan shekara 25, ita tana ɗan shekara 40. Duk da Walidu ɗan Mugira ya nuna dukiya yana zauracin sai da Khadija take ba ta son sa. Abu Jahal shi ma ya fito zauracin sai da Khadija take ba ta so, amma ta nemi alfarma manzon Allah.
Ya aure ta. Kaga ya kasa su tun farko, shi za su kai kiyayya ga manzon Allah. Sai da gaban nan kwata kai Allah yana cewa wala tudi kullu hallafin mahiyin hammazin masha'in binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullin ba'da zalika zanim an kana zamalin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Wannan sharhin ayoyin kadai sun isa mai dogon maulidi, amma a taƙaice dai Allah ya fata-fata da Walid dan Mugira. A nan ya kamata a ce na ɗan birki kaɗan. Allah ya keɓance manzon Allah da abubuwa da yawa, kamar yadda Maulan Mushe Ibrahim yake faɗa a cikin diwanin sai yana cewa wa akramahu maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiqi yanfuru. Allah ya keɓance manzon Allah da abubuwa masu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama guda baya hawa kansa. Annabi bai taɓa yin hamma ba, annabi bai taɓa yin mafarki ba, kuma ya yi mafarki. Yaya karatu yake? Ma'ana bai taɓa yin mafarki na ainihin wankan janaba ba, bai taɓa yi ba, amma ya yi mafarki na ganin gaibobi. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhallikina ru'usakum muqassirin la takafun. Kaga mafarki ne wannan, amma mafarki irin na wankan janaba annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba. Manzon Allah ne a matsayinsa idan ya kira mutum ko kana sallah, in ya kira ka dole ka amsa, ko ka yarka uku saura ɗaya. In manzo Allah ya ce wane, ka ce labbaika ya rasulullah. Ya ce na aike kasuwa kaza, ka ce an gama ya rasulullah. In ka ki amsa sallar ka ta ɓaci, saboda ya ayyuhal ladzina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, cewa ya ku masu imani ku amsa, ya ku masu imani ku amsa kiran Allah da manzon Allah idan ya kira ku cikin abin da zai raya ku. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka daura masa aure a sama, ba goro, ba alawa, ba cingam, ba dabino, ba waliyin amarya, ba wakilin ango, kawai falan ma qada zaidun min hawa taran zawwajanaka ha likai la yakun ala almu'minina harajun fi azwaji adiyahim idza qadu minhunna wa dara. Wannan annabi aka ba, shine mai mata tara sallallahu alaihi wasallam, shine wanda matansa ba su yi masa takaba ba, matan annabi su takaba ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ba a danganta mutuwa da manzon Allah. Wasu da ba su fahimci alqur'ani ko hadisi ba suna ganin kaman a ce annabi ya mutu, annabi ya mutu ba. Ha yo ai ba ma annabi ba, leburorin manzon Allah ta kai wala ta sabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat, wanda suka raka annabi fagen daga kakka taɓa riyawa sun mutu. In kariya sun mutu ka karyata qur'ani, to yaya jagora manzon Allah wanda shi aka raka? Saboda haka shi sa ba su ta kaba ba. Lokacin da manzon Allah zai fati a ɗakin sai da Aisha ne, yana jikin sai da Aisha. Da yawa fati, wasu daga sahabbai suka ce a kai shi Baitul Maqdis domin a nan kabarin annabawa yake. Wasu suka ce a mai da shi mahaifarsa Makka. Sai na Abubakar ya dawo daga wannan gona tasa, san sunan ungo gonar, ya ce na ji manzon Allah ya ce inda duk annabi ya fati a nan ake binne shi, a ɗakin sai da aka binne manzon Allah. Sai da Aisha ta ce ina kin yin hijabi a ɗaki saboda mijina ne, na san a raye yake. Sanda sai na Abubakar zai fati aka zo aka binne shi a kusa da manzon Allah, saura guri ɗaya. Sai da Aisha ta ce ta yi bukin ɗin wannan gurin. To amma sai na Umar yana sallah, wani Bayahude ana kiransa Abu Lu'lu'a ya taɓa wa sai na Umar makami, ya ce idan na warke to in ban warke ba nema min alfarma a gurin sai da Aisha haɗa ni da Muhammadu Rasulullahi da abokina sai na Abubakar, aka haɗe su a ɗakin sai na Aisha. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba wai intiqal mutuwa ya ba, a bari dai intiqala min darin ila darin. Sannan yana daga cikin matsayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba annabi, duk duniya masallacin annabi ne. Saboda haka a Ilgazi malaman ilimi suna cewa a nan mu ce a ina kuke, a nan mu ce a masallaci, ko ba za mu kafara ba. Idan aka tambaye ka ina ake maulidin nan, kace a masallaci, ka canka. Saboda manzo Allah ya ce an ba shi abubuwa personality nasa irin abin da ba a ba annabawa ba. A ciki yake cewa waju ilalliyal ardu masjidan wa tahuran. Wannan kenan. Sannan al'umman manzon Allah mu kenan, ba irin al'umma ba ne. Annabi Musa da kansa ya so ya zama irin mu. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqalu. Saboda haka yan uwa Allah mai maimaita mana, Allah ya kara mana albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan gari na Dawanau gari ne na arziki, gari ne na kasuwanci. Allah ya kara musu arziki da kwanciyar hankali da sauran jihar Kano gaba ɗaya da sauran arewacin Najeriya. Mai neman ƙarin bayani a gare ni ko ka ja abin da ba gane ba a cikin wannan karatun ko duk karatuttukan da muke kullum a dukkanin garuruwa, ga lamba ta nan, bugo ka tambaye ni.
070 36 23 27 21, 070 36 23 27 21. Bugo ka tambaye ni cikin abin da bai gane ba a cikin abubuwan da duk kake ji mana karantawa, ko a hadisi, ko a tafsiri, ko a sira, ko a fiqh, ko a duk abin da ka ji, ko a littattafan ɗariƙa. In kana da magana ka buga kai mun tambaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.